Biɗa ta fi zina sharri, biɗa ta fi caca sharri, ta fi shan giya sharri, ta fi duk wani zunubi da ba shirka ba ta fi zama sharri. Kuma shaiɗan ya fi so ya damƙe ka ɗora ka akan wannan turba ɗin. Sufyan Sauri ce saboda shi ɗan biɗa kullun gane ke Allah yake yi wa, don haka shi ba zai tuba ba. Amma duk wanda ke saban Allah a cikin mu ya san saban Allah yake, mazinaci ya san mazinaci ne shi, kullun cewa ke Allah ya sa su tuba, mala a ce amma don Allah ya sa mu tuba, ko ba haka ake ba? Amma dan biɗa fa kullun yana cin mutuncin addinin Allah, yana ganin cewa wai daidai ke yi. Da haka malam suka ce shedan ya fa san biɗa akan wato dukkan wani sabo wanda ba Allah ba. Naka ƴan uwa musulmi, ta'arifin biɗa, saboda ana labbasa wa mutane ta'arifin biɗa jama'a, kamar da Imamu Shafi'i din Shaɗi ya faɗa, shine wata hanya ce a cikin addini aka wata addinin musulunci, hanyar nan sabuwa ce aka ƙirƙire ta, kuma tana kama da ta shari'a, ko mai yin ta yana nufin neman lada da bauta Allah da wannan abin, shi ake cewa biɗa. Abin da ba cikin addini ba amma yana kama da addini din, mai yin kuma yana neman yarda Allah a cikin wannan abin. Da haka gane akwai bambancin biɗa, akwai al'amura kuma suke na al'ada ne da gobe. Yanda aka ji duk 'yan biɗa sun yi taro akan kawo mummunan tarifi na biɗa, sai ce wai ai hawa jirgi da ake zuwa Maka shi ma biɗa ne, hula da kake sawa biɗa ce, annabi bai sa ba, riga da kake sawa, wannan hauka ce, wannan hauka ce da doɗe ƙwaƙwalwa. Shi ma ya san ƙarya ne, ba ita muke magana ba. Abin da ake yanzu da na sa riga ina nufin neman lada ne daban da wanda ya sa ƙobe da wanda ya sa taɓa ka ji hadisi, me bambancin su? Ladan wancan ladan mai wanda zai samu sanda ka sa wani lada kake nema? Wanda ya sa fanka a gidan shi ko a masallaci sai dai ya samu ladan bawa musulmi sauƙi, amma ba ladan fanka din ita kanta ba, ba neman ba, amma sai su jabar abin don su lalata lissafin abin. Zuwa Maka a jirgin sama wasila ce, inda akwai wata hanya da tafi wannan sauƙi ko tafi wannan sauri, ai za a iya bar wannan zuwa Maka din a jirgin sama. Da haka zuwa Maka wasila ce. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka ba wannan ake magana biɗa ba, abin da kuke kuka ce ana samun lada shi muke magana. Ina dalilin shi a Qur'ani ko hadisin manzon Allah? Shine kawai maganar. Ina fatan fahimta. Don haka wannan shine biɗa. Wasu malaman suka ce biɗa ita ce ka bauta wa Allah da abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, kuma bai a cikin zamanin khulafa'ur rashiduna, da dai sauran ta'arifai da malamai suka.